Wannan bidiyon wani bidiyo ne daga cikin bidiyon wata mata da ya bayyana a ƙasar Turai game da abin da ya shafi sha'anin kare. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hazzara mu, ya ja hankalinmu game da illan kare da yawunsa. Muna sane da hadisin nan wanda Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi mai namba ta 172, Muslim ya fitar da shi hadisi mai namba ta wato ainihin 279, Daraqutni ya fitar da shi hadisi mai mujallad na ɗaya, wato hadisi shafi na 174. Ya bayyana hadisin akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kare yayi lallage a cikin abin shan mu, Annabi sallallahu a cikin kwanan mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke su bakwai, na takwas din a sa kasa ko kuma a sa kasa na bakwai din. A taƙaice dai idan muka duba wannan hadisi, mun sha yin bayanin sa a kwanaki, wanda kimiyya ya zo ya ƙara tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yake nuna mana ko kuma yake nuna mana game da illan yawun kare. Malamai sun tafi akan cewa yawun kare yana ɗaya daga cikin najasa, ta yadda in ya taɓa kayanka, kayanka ba zai sallah ba, amma ban da gashinsa. Gashinsa ba najasa ba ne, amma kuma yawunsa najasa ne. Sannan kuma akwai ƙwayoyin cuta kamar yadda kimiyya ya tabbatar. Ko da babu kimiyya, mun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya ba da labari, domin kuwa shine as-sadiqul masduq. Duk abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu da kokonto akai, sai dai kimiyya yakan ƙara gaskata abin da mutane suke kokonto akai, musamman mutanen da suke da raunin imani ko suke da shakka kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga cikin abin da ya kamata mu sani shine bayan mu'jizar da ya bayyana, bayan bincike da aka yi game da yawun kare, aka gane akwai ƙwayoyin cuta a cikinsa, yayin da aka gwada na mage aka gane babu ƙwayoyin cuta a cikinsa. Wannan ya gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shekara 1000 da wani abu. Bayan haka sai kuma wannan bidiyo ya sake bayyana. Wannan matar da kuke ganin ta, illa rauni ta samu a jikinta. Bayan ta samu rauni, karan tana dawowa gida, to kun san su suna ta'ammuli da karnuka. Karanta ko yana zuwa sai lashe wannan raunin. Lashe wannan raunin ke da wahala, shikenan sai gabobinta suka fara ciwo, disease din na ya shiga cikin jikinta, wanda ya kai ga matakin da aka guntule mata gabanta kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo. Wato na zaɓen ɗauko muku wannan bidiyon ne ba don kuma sai don mu sake samun yaƙini da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bincike. Duniya ta tabbatar da duk binciken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa wanda suka zo ingantattu, ba a taɓa samun kuskure cikin abin da annabi ya faɗa ba. Ko da kuwa mutane sun yi denying ɗinsa kamar da abin da ya zo cikin kimiyya suka yi karo da abin da Allah ya faɗa cikin ayoyi, ko kuma abin da ya zo cikin hadisai suka yi karo da abin da ya zo da kimiyya. Daga baya kuma sukan dawo su canza ra'ayi su gaskata abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda ya ishi musulmi abin alfahari ya kuma gane cewa babu kuskure cikin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya bashi yabo ya ce wato ainihin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya magana akan son zuciyarsa sai akan abin da aka masa wahayi. Hakan yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan maganganu da jawabai game da mas'alolin rayuwa da na addini da sauransu. Sahabbai suna rubutawa. Ɗaya daga cikin sahabbai yana rubutawa, sai wani su daga cikin sahabbai suka ce masa, ka daina rubuta duk abin da Annabi ya faɗa, domin kuwa yana iya yin magana cikin fushi ko wani yanayi ya faɗi kuskure kuma ka rubuta kuskure. Shikenan wannan sahabi sai ya daina rubutawa. Daga baya sai manzo Allah ya lura da cewa idan yana jawabi wannan sahabi baya rubutawa. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ce me yasa baka rubuta abin da nake faɗa? Sai ce an ce min ne in daina rubuta saboda kasantuwar ana iya samun kuskure wata rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ka rubuta duk abin da ya fito daga wannan bakin, domin wannan bakin nawa baya faɗin kuskure, daidai yake faɗa. Wa huwa as-sadiqul masduq, sadaqa rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, bai taba saba wa Allah ba. A fi rusul man bil Hashimi yushabbahu, nabiyyun karimun ma asaqatu rabbahu, haramun alaihi an-nar qalbun ahabbahu. Duk cikin annabawa babu wanda zaka hada darajarsa da darajar manzon Allah. Dan haka wato ainihin tun da yake bai taba saba wa Ubangiji ba, sannan kuma ya haramta wuta ta shafi zuciya ko ta ci zuciyan wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka duba wannan yana ƙara bayyana mana wani al'amari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi cikin hadisansa. Wayannan hadisai sun tabbata sun inganta, bayan ingantuwansa kuma an zo zamani yana ƙara gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mu duba maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shugabanni da fitinan zamani, da yadda ya ce za a samu shugabanni masu son rai. Annabi ya ce za ku ga abubuwa na son rai na innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon rai a cikin ku, annabi ya ce zai ga saɓani masu yawa.
Sannan ya sake faɗi a cikin wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku ga abubuwa na wato ainihin san rai, sannan za ku ga abubuwa ta cin amana kala-kala, wanda duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wannan zamanin sa babu su, amma yanzu ya tabbata. Annabi ya sake magana ke cewa lalle lokaci zai yi a ce akwai wasu mata suna daga cikin yan wuta, inji manzo Allah. Ya ce ban gan su ba, amma kuma yan wuta ne, ba ma za su ji kanshin aljanna ba bari su shige ta. Annabi ya ce kansu kamar tozon rakumi ne, sannan kasiyatun ariyat ne, ga kaya sun saka amma tsirara suke. Duka wannan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gansu ba, amma ya ce za su bayyana ƙarshen zamani. Sai gashi muna raye mun ga abin da annabi ya faɗa mana ƙarara, ta yadda mata yanzu suke yawo da tufa a jikinsu, amma babu abin da baya nuna a cikin surar jikinsu. Nan ma za mu ce sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi magana game da yadda musulunci zai zamanto bako a ƙarshen zamani, da yadda za a tara wa al'ummar musulmi. Nan ma annabi ya yi gaskiya ta yadda yanzu an tara wa al'ummar musulmi, ana so sai an kai su ƙasa ta ko ta ina ya kama ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babban abin da zai ja mana wannan kaskancin son duniya da tsoron mutuwa, wanda kuma duk abin da annabi ya faɗa mana da son duniya sannan muna tsoron mutuwa. Annabi ya sake faɗin maganganu masu muhimmanci a inda yake cewa za a zo a yawaita kashe-kashe har sai an waye gari wanda aka kashe bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba, wanda ya kisan shi ba bai san dalilin da yasa ya kisan ba. A zamanin manzo Allah ana kashe mutane da bisa haƙƙi, amma yanzu mutanen da ake kashewa a wannan zamanin namu za ka ga babu dalili akan kisan su, kawai ana kashe mutane ne ba bisa haƙƙi ba. Kaga yanzu manzo Allah ya magana nan sama da shekara 1000, amma yanzu gashi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sun tabbata. Babu kuskure cikin maganganun manzon Allah. Duk abin da annabi ya faɗa sadiqul masduq ne, ya gaskata abin da Allah ya faɗa masa, shi ma ya gaskata maganganunsa, mutane kuma sun gaskata abin da shi ma ya hakaito daga ubangijinsa. Sai Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, Allah ya ce fa ulaika humul muttaqun. Allah ya ce wanda ya zo da gaskiyan nan sannan aka samu wanda ya zo ya gaskata gaskiyan, malamai suka ce shine sayyidina Abubakar, dan shine farkon musulmi. Allah ya ce wa'annan suna daga cikin masu tsoron Allah. Wannan ya ishe mu abin alfahari a matsayin mu nawa, a matsayin mu na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma al'ummar annabi, ta yadda manzon mu bai taɓa faɗin san rai ba, bai taɓa faɗin abubuwan da suka saba mawaƙi'i ba ma. Duk abubuwa na kimiyya da suka zo sun tabbatar da abin da musulunci ya zo da shi gaskiya ne. Har gobe ana ƙara bincike game da abin da ya shafi musulunci da hakikanin abin da ya zo da shi, shin gaskiya ne ko akwai saɓani a kai. Da dama turawa sukan yi bincike game da hatta kiwon lafiya ko kuma abin da ya shafi kimiyya. Har Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Qur'ani ya ce was sama'i zatul hubuk, Allah yana rantsuwa da sama aboci hanyoyi. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayoyi ga sahabbai, babu social media, babu hanyar jirgi a sama, amma yanzu gashi da Allah ya rantsuwa da was sama'i zatul hubuk, an samu hanyar jirgi, an samu hanyar communication ta cikin iska. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, a sama ma Allah ya ce arzikin ku yake. To kaga wannan arzikin ma shi ma yanzu an waye gari yanzu ya zama a iska ake tafiyar da shi, ta fuskan yadda za ga transfer da sauransu, da kuma neman kuɗi online da ake ta yi da sauran abubuwa da businesses da ake yi a online. Duka wannan yana gaskata abin da Allah ya ce wa sama'i zatil hubuk. Abubuwa da dama idan ka je kai nazari, kamar yadda Allah ya ce wal marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kaga marajal bahraini tekuna yayi guda biyu ne, amma ba su haɗu ba, amma kowanne da bambanci da wannan. Ba mu ga wannan maganan ba sai bayan shekaru da dama lokaci ya bayyana mana ga tekun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto aya cikin Qur'ani bayan Allah ya masa wahayinsa. Abubuwa da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ga su zamani suna gaskata abin da Annabi ya faɗa. Wa huwa sadiqul masduq. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ɗauki ranmu muna musulmi, ya kuma ƙara mana yaƙini da imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shi. Yasa yana daga cikin ma'ana Muhammadur Rasulullah. Idan ka yarda da manzon Allah shine ta'atuhu fi ma amara, lalle kai wa Annabi biyayya cikin abin da ya umurta, wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da Annabi ya ba labari ka yarda da shi, wajtinab ma naha anhu wa zajara, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ya tsawatar ka nisance shi. Wa Allah yu'badu Allahu illa bima shara'a, ba za a bautawa Allah ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Wanda ya ishe mu abin alfahari game da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi rahmatan lil alamin, dan ya zama to rahama ga talikai baki ɗaya. Allah muke roƙo ya kara wa annabi daraja. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin Innaka Hamidum Majid. Wallahu ta'ala a'lam.